أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yaron Zango.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Genero Music.
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله. Salati da jinƙai ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Allahu bai halicci halitta ba face domin Muhammadu. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Dukan abin da Allah ya halitta albarkaci ne na Muhammadu.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Dukan girma, dukan rahama Allah ya ɗau ya ba Muhammadu.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Annabi na ganin bayarsa kamar yanda yake ganin gabansa. Annabi hasken annabawa.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah yana zance da Muhammadu. Allah ya ce, ya Rasula, ba mu aiko ka ba Rasulu face rahama ne ga talikai, ainihin rahama ne Muhammadu.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Annabawa da duk manzannai an halicce su ne da rahama, annabi ne ainihin rahaman nan.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Annabi ya zo ƙarshen annabawa, amma shi ne farkon su, domin shi Allah ya fara halitta. Gabanin bai halicci komai ba, annabi ne farkon halittansa.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Idan Allah zai aiko da annabi, ko kuwa zai aiko manzonsa, sai Allah ya gwada mai siffa, ya gwada mai siffa Muhammadu, ya ce mai in ka zo duniya, ka zo ka tar da Muhammadu, ka ba shi gaskiya ka bi shi.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Sai ya yarda da alkawarin nan, Allah zai aiko shi ga bayi.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Malam Garba kuma ba shi kadai ba ne, yana tare da Malam Zainu. Malam Zainu ana tabbatar da cewa shi ne farko wanda ya fara shigowa wannan karkara namu cikin 1870s. Wato akwai, muna da documentary proof kan saukowar shi, akwai shi. Malam Garba ya yi tarayya da shi akan haka. Ya zo ya same shi a nan, sun kai zama tare. Akwai kuma ɗaya shi ne wanda ake kira Malam Kakambari. Kuma tare suka yi zama. Wannan zama da muke nufi an yi shi ne a cikin gari bakin teku zuwa karkara da yau ne kake gani ya kama ɓangaren Salaba, Zangolin, zuwa haka zuwa bakin teku. Zaman da aka yi na asali sun ne suke da ɗa da ake kira Malam Bako. Malam Bako shi ɗan Malam ne. Shi wannan Malam Bako shi ne ya ciro mu daga gari bayan rasuwar kakannin iyayen shi nan, kuma ya dawo da mu Sabon Zango. To dalilin cewa muna da Sabon Zango kenan, domin asalin wancan zango shi ne Tsohon Zango. Haɗin kai da soyayya Da zaman lafiya shine abin da jikokin jikoki mu kenan muka yi shawara mu tattara dukkan waɗanga kakanni namu, iyalin kowane gida, mu haɗa mu yi addu'a. Wannan addu'a ya zama mana shine farkon mataki da za mu yi mu gyara gidanmu, mu gyara zangonmu, sa'annan mu ciru zuwa ga dukkan 'yan uwa, inda 'yan uwa suke kowane zango, a ƙara gyara shi, mu haɗe zango duka mu yi abu ɗaya. Yasa a nan gida Sabon Zango muka soma a ƙasan Malam Bako. Yasa shi wannan ƙasa da ka gani, Sabon Zangon ga, ƙasanmu ne, namu ne. Mu namu ne, cikin sunan mu an ka rajista shi ne Malam Bako. Haka aka gazette tun zamanin Turawa. Haka duk inda ka ga zango, ba irin wannan zango, Sabon Zango. Sabon Zango mu ke da komai, an ba mu ne. Sunan Malam Bako shi ke da ƙasa, mu kuma zuri'a ne nasa.
Haka, dan mu tambaya, yaushe
Gaskiya haihuwarsa ba mu tabbatar ba, ba mu sani ba. Amma mutuwarsa, ya mutu a wannan wuri, wato ana wato wurin 18 something. Wannan date na kasan ba mu same shi a rubuce kamar yadda muka samu wasu takardu ba, amma ya tabbata ya rasu a can Hausa gun. Sa'annan an ka ci
To, Malam Sani, an zo an shiga cikin ɓangaren maluma. Ya ka san Malam Garba?
Tun shekaran jiya.
Daga ina?
Ina nake? Ina nake?
Kan waya.
Abin da ya zauna da mu, shi Malam Garba, wato malami,
wallahi shi
kuma mun samu tarihi sosai cewa waje domin ubansa Abdullahi Sukatu Sharif. Tarihi ma a ƙasar Hausa, wanda ma yanzu haka kana duban TV Africa TV 3, sukan ba da wani labari Abdullahi Sukatu, Abdullahi Sukatu, wannan kakanmu, ka fahimce ni? Akwai wani abu mu'jizat da ya nuna sosai a wannan garin, ka fahimce ni? Ya zauna tafiya ne ya zo, ya zo har ya zo shigo wannan gari, amma yadda aka san shi, shi malami, ka gane, tambayan da kai malami, wali kuma sharifi.
Tambaya, a lokacin sa wani ci gaba ya kawo cikin zango aka samu tsakanin maluma?
Ya ka san ya jima.
Eh, ita muke.
Kuma sai ya dace ne ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan.
muke ba buga
Ka fahimce ni? In ka duba ma zaman mun kawai ya nuna lalle kuwa malami ne wanda ke buƙatar peace, buƙatar haɗuwa. In ka duba wanda ya rasu wurin kamar shekara 100, gashi yau wai an zauna za a yi da ka san yana da abin nan, ka san me shi da ya kafa abu mai kyau. Ka fahimce ni? Sai za zuri'an shi kuma ka duba kuma duk zuri'an shi duk malumma ne. Ka fahimce ni? To sai sa ka gani nuna maka ya nuna wani abu cewa shi bawan Allah ne. Shi yasa ka ga mutuwa shekara 100 har a tuna da kai. Yana da abin nan. Ka fahimce ni? To wannan shi ke nuna lalle kuwa duk inda ya je zauna nan, ya zauna da su ne mai limana. Shi yasa ka ga ya kawo. Ya gane?
To, malam, idan za mu duba, wanga ya zama muna education, ya zama muna lesson, kamar it's good to go together as family. Yanzu ka duba cikin zangon nan, wasu families da yawa yake akwai ɗan rikici na wani shawara za ka ba families?
Yana da ban mamaki, kafin ka sauka, karama ne nashi. Domin da muka soma wanga abu, ina jin bai kai wani lokaci ba. To sai ka gane kuma yana da wani spirit. Ya bar duniya amma yana da wani spirit.
Shi ya dace duk ɗiyan shi nan da jikokin shi nan da kakanninmu suna nan, akwai iyaye nan, akwai kakanni, akwai ɗiya, akwai ɗiyan ɗiya. Kowa ya kama abin da murna. Ba wanda zai ce an taɓa shi. To wurin da aka gane shi da kanshi bawan Allah ne, ya zo ne for peace. Shi yasa abin mu da kanmu yana cikin mu, ka fahimce ni, shi yasa kowa mu riƙe junan mu, ba faɗa, ba komai, har ya kawo yau da mu ga. Yasa wannan godiya da mu mai kawai, ka gane.
To jama'a, mun gode ƙwarai ƙwarai kamar yadda kuka sani. Bayan haka za mu mayar da filin magana a wurin Mama Jean. Hajiya Turai, me kike da shi da za ki faɗi kan wannan
Sai zan ce alhamdulillah. Kamar dai yadda 'yan uwana, ɗiyan yayanni na suka faɗi. Malam Garba dai sun zo su Malam Garba. Mun zo ne mu yi musu addu'a da shi da Malam Tambari da Malam Niru da babban ɗansu Malam
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيعه في جاب.
Salamu, jama'a, in mai girma mai martaba in ya zauna, fadawansa duka ku je baya. In mai girma turashi, kowa ya je baya ya zauna bayan sarki, a girmama sarki. A je, sarki na da magana da zai yi muku. Allah ya ƙara muku daraja. Allah ya ƙara muku girma.
Amarya na tare da kai. Allah kiyaye ka.
Sarki ya zo. Sabon sarki Alhaji Dede Waziri. Salamun Alhaji. Salamun wuri ya zauna jama'a. To yanzu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. هدى بي هادي الإنس يوما وقائد إلى حضرة ليس الكتائب سندد. لا إله إلا الله، لا. لكل الأولياء كرامة، كرامة إبراهيم أعلى وأمجد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Malam Garba. Ga shi nan zai gaishe da National Chief Imam na Ghana baki ɗaya. Ina gaishe da Malam Akwatema. To ga shi nan zai shigo da fadawa su zo su yanka kekin Malam Garba. A takbir. Allah ya ba mu zaman lafiya.
زمان أن يجود بمثله ولو قد مضى الأقطاب والشيخ أحمد. يدن زمان.
Assalamu alaikum jama'a. Kuma kamar yadda Sarkin Hausawa ya yi magana kan lokacin da zai yanka keki na Malam Bako, shi kuma Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako, maganar shi ne shi ne kamar yadda Sarkin Hausawa ya faɗi. Kuma muna roƙon Allah ya tabbatar muna da haka abin da ya faɗi, zango, Sabon Zango da Zongo ne, mu duka abu ɗaya ne. Mun samu labari gwargwado, saboda shi Allah ya taimake mu, Allah fidda fitina tsakanin mu. Assalamu alaikum.
A takbir! Sarki na yankawa. A takbir jama'a!
Allahu akbar! Allahu akbar!
Masha Allah.
To, a nan tare da mu, chairman na Zongo Caucus, Alhaji Paul Yanga, ya zo wannan zama, ku gaya mishi na gan shi yana boyewa. Alhaji Paul Yanga, na ganka. Tare da shi kuma nan mu Muktari Assemblyman na Tankas Line, ga shi can tare da Assemblyman a bayanka. Shi ne Malam Garba family gabaki ɗaya, kekin unity na haɗin kai, love da soyayya, peace da zaman lafiya, sa'annan kuma da justice, tabbatar da gaskiya. Wanda zai yanka wala abolon nan shine National Chief Imam.
A takbir! A takbir!
Idan ya yanka yanzu, kare daga nan, a rarraba wannan kekin nan, a ba mutane gabaki ɗaya. Kowa ya samu.
Mai martaba Jama'a, mu daure duba.
Tukuna.
Kowa ya bar wuri saboda Allah, saboda coverage. Jama'a, kowa ya bar wuri saboda coverage. Main event kenan. Kowa ya bar wurin. Gashi nan National Chief Imam na Ghana baki ɗaya zai yanka kekin Malam Garba family.
وراودته جبال شم من ذهب
Allahu Akbar.
عن نفسه فأراها أيما شمم. وراودته جبال شم
Takbir! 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 Ga malam na yanka, yankan malam ne, yankan malam ne. Malam ya taɓa, malam ya taɓa kekin, don shi jama'a a kai kekin can. To wane ne wawa? Wane ne wawa? Malam ya ci alaka.
قد سما من كان ربي واحد.
Wane ne wawa?
To yanzu sun ba mu 5 million.
A takbir!
Honorable Jane Amele Poku ta ba mu 30 Ghana.
A takbir!
NDC. Jama'a, jam'iyyar NDC sun kawo muna 300 Ghana.
A takbir!
Assalamu alaikum jama'a.
Alhamdulillah. Yanzu a gurguje mun karanta hutuba. In ya so malam ya yi addu'a, ya so ya sallami sauran jama'a. Akwai addu'an Gobe ƙarfe 10.
Salatu ala nabi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba da kuɗi cikin envelope a ba National Rasulu, shikenan an tashi, a je a kai wurin.
Akwai
Da jama'an da suka zo a wurin wanga mai girman taro, godiya muke, Allah ya saka da alheri. Mai kuma mai martaba Sarkin Hausawa, Yahaya Hamisu Bako, ya ce yana gaisuwa
Wani ba annabi za a aiko sa, sai ya ɗau wannan alkawari, sannan za ya zo wa mutane.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah bai taɓa rantsuwa ba da rayuwan wani ba annabi ba sai rayuwan Nabiyu Muhammadu.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah ya ambaci gaɓoɓin annabi a cikin Ƙur'ani. Allah ya ambaci idanuwarsa, ya ambaci harshen annabi, ya ambaci ƙirjin annabi, ya ambaci wuyan annabi, ya ambaci hannun annabi, ya ambaci bayan annabi, ya ambaci huskan annabi. Allah ya ambaci gaɓoɓinsa domin girmamawa ga Muhammadu.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah ya ce wa manzon Allah, yayin da ka yi jifan
على الفلاح.